Wato ina ma masu ƙarya suna kashedi. Akwai zaluntar da suke wa 'yan ɗariƙa, in suka sake na yi tonon asiri na wannan ɓangaren, wallahi za su sha mamaki. Suna ɗauko littattafan 'yan ɗariƙa kawai su zanna su yi masu fassarar da suka ga dama, su ɗauko abin da babu a ciki don su gayyato masu makiya, su ɗauko abin da babu a cikin aƙide. Kuma in ka ɗauko kai kuma wasu littattafai ka mangare su, sai su ce wadan me za ka yi mangara? To ya za ku ɗauko littattafan da ba na aƙidar ku ba, kuma ƙararrani ina kallo in kun zo karantawa ma son rai kuke yi. Akwai wani littafi, tun ina yaro tun na karanta littafin, amma da na ji Shehun Kwarkwata ya ɗauko littafin yana karantawa, wai cewa ya Shehu Ibrahim sadda zai rasu, wai da ya zo rasuwa a asibiti ya ta roƙon Allah, wai yana cewa Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5, Allah a ƙara man minti 5, a yi man jinkiri zuwa minti 5. Wai da haka ya cikawa, kuma jikan shi ne ya faɗa cewa Hassan Sise. Kuma littafin in ka karanta wannan, kwata-kwata labarin bai kama da wannan ba. Abinda littafin ya bada labari, ɗauko man shi.
To.
Ɗauko a yi maku tonon asiri. Kuma sai na ya hito ko Hayatu Gausu Zaman. Don Allah bari ka ji abin da shi Shehu Kwarkwata ya yi bayani kan ma'anar shi wannan littafin, cewa wai ai da shi Shehu Ibrahim ya zo rasuwa ya ta roƙo wai Allah a ƙara man minti 5, a ƙara man minti 5. Bari ka ji ya faɗa da bakin shi, sai kuma mu bi littafin mu karanta ka ji shi kuma abin da littafin ya ce. Kwata kwata labarin bai yi kama ba, saurara ka ji.
Hayatul Gausi, Hassan Cisse shi ya rubuta wannan, wanda jikansa ne kuma yake ba da labari, yana cikin mafi kusancin mutane zuwa ga Shehu Ibrahim. Shi yake ba da wannan labarin. Shehu ya rasu a asibiti a Ingila, kuma lokacin da zai rasu kalmar da ya cika da ita ba la ilaha illallah ba ce, khamsa da qa'iq, khamsa da qa'iq, Allah a ƙaran minti 5, a ƙaran minti 5.
To wallahi cewa wai a ƙara minti 5, a ƙara minti 5, kwata kwata a littafin babu. Bari mu buɗa mu karanta littafin kowa ya ji, dan ka gane sharri kawai. Duk aƙidar da ba tasu ba sai sun mata sharri. Bari ka ji. Kun ji dai abin da ya faɗa ko? To ga Hayatu, ga littafin a hannuna, Hayatu Gausu Zaman, gashi shafi na 37. Shi Hassan Cisse yake yin bayani, kuma jika ne nashi, ya ce lokacin da yana asibiti shi Shehu Ibrahim a London, ya ce bayan ya ci abinci, yana ba da labarin irin yadda cikawarsa ta kasance. Sai ya ce sun maɗaja, sai ya kwanta, wa nama, sai ya bacci, wa lam yastayqiz, bai farka ba illa ba'da nisfin nahar, sai misalin ƙarfe 12, shine rabin wuni. Fastawa jalisan, sai ya tashi zaune. Wastaqbala alqibla, sai ya fuskanci alqibla. Wa ada ila dija'ihi, sai ya koma ya sake kwantawa. Ya kulu, yana cewa ya rab, ya rab. Ya kulu, kaji fi'ili ne mudari, yana cewa ya rab, ya rab. Ya ci gaba da yin haka hamsa da da'iq har zuwa minti 5, fatofiya, sannan sai ya rasu.
Allahu akbar.
Dan Allah ku ji magana. To a nan wurin kawai sai ya kirkiri wani abin ya ƙara, sai ya ce, sai riƙa cewa a ƙara min minti 5. Kalmar cewa a ƙara min, wallahi babu ita a littafin.
Bata.
Kawai labarin da yake badawa cewa bayan ya ci abinci ya koma ya kwanta, sai ya tashi. Da ya tashi sai ya ci gaba da cewa ya rab tsawon minti 5. Da ya gama minti 5 shikenan sai Allah ya anshi rayuwar shi. Abin da labarin yake kenan, amma wai sai ya riƙa cewa, kaga sai ya maida kamar irin abin da kafirai ke cewa laula akhartana.
Ƙwarai ko, haka ne.
Ko ba gane karatun ba? Kuma yanzu cewa ya rab hamsa da ƙa'iq, cewa hamsa da ƙa'iq, da ka san larabci cikin biyu sai an yi ɗaya, ko ya zan baka san ka'idar larabci ba, ko kuma ka sani kawai take sani ne, kana so ka gayyato masu makiya, kai masu sharri. Cikin biyun nan wallahi akwai ɗaya.
Gaskiya ne.